Akwai wani posting da naga ana yadawa na Sheikh Malam Kabiru Gombe, wanda ba wai bidiyo bane, ba audio bane, rubutu ne dai tare da hotonsa da yake yawo kan cewa Malam Kabiru Gombe yana fatan nasaran Amerika da Isra'ila akan ƙasar Iran. So ina so zan ɗai wani magana da jan hankali. So da dama wasu al'amura da ake jifan Ahlus Sunna da shi, so abubuwan ya fi faranta musu rai fiye da a ce akasin sani. Abin da nake nufi shi ne, ɗauki kalmomin da 'yan bidi'a ke yawo da shi na cewa mu maƙiya manzo Allah ne. So ɗan bidi'a ya fi ya saurari hujjan cewa kai maƙiyin manzon Allah ne ta tabbata fiye da a ce ta tabbata kai masoyin manzon Allah ne. Shi wato fatansa kullum maƙiya annabi su ringa ƙaruwa. Ba wai a ce fatansa yau ga wanda yake zargi a matsayin maƙiyin annabi yau da ya dawo yana yaban annabi ba, wannan ɓata musu rai yake. Ko kaga awayi gari Ahlus Sunna yana yaban Ahlul Baiti, dama su sun fi buƙatan a ce wannan zargin da kuma propaganda da suke yadawa ya zama gaskiya ne. To kaga yanzu wannan wanda zai so maƙiyin annabi su ringa ƙaruwa ba masoyansa ba, masoyin annabi ne? Ai ba masoyin annabi ba ne. Fata suke a samu tuntuɓan harshe da zai sa kai magana da zai tabbatar da abin da suke yaɗawa na ƙarya a kanka. Wannan fa shine ɗabi'un 'yan Shi'a wasu lokuta da kuma 'yan biɗa. Yau da zaka yabi manzon Allah, ɗan biɗa haushi yake ji. Dan me yaban manzon Allah zai fito daga bakinka? Ai kai maƙiyin annabi ne. Wato zargin da yake yana so ta tabbata. To mu kuma zargin da muke a kanku ba ma fatan ya tabbata. Har kullum abin da muke so shine ya zama da cewa abin da muke buƙata shine a samu raguwan mutane su ringa fahimtar abin da kuke ba daidai ba ne. Yau da zaka zo ka yaba Ahlul Baiti, sai dan Shi'a ya jawo shi. Ai ba kai ya kamata ka yaba Ahlul Baiti ba, shi ya kamata ya yaba Ahlul Baiti. So kaga wannan al'amari al'amari ne mai matuƙan hatsari. Na yi shimfiɗa da wannan ne saboda ya kai ni zuwa ga mataki na gaba. To Ahlus Sunna maƙiya Iran ne, da gaske ne maƙiyan Iran ne mu. Ko shakka ba ma ɓoyewa cewa mu maƙiya Iran ne. Muna ƙinta ne ba don kasantuwanta na Iran ba, sai don kasantuwan aƙidar da take kai ta Shi'anci. Wanda aƙidar da take kai na Shi'anci shine zagin sahabbai da cin mutuncinsu. Wannan har abada, har duniya ta tashi, babu ɗan Ahlus Sunna zai canza layi akan haka. So amma muna da wata ka'ida kan cewa irtikabu akhaffu darraini, kamar yadda Abdullahi Gwandu yake cewa idhirtikabu akhaffu darraini qad kutima. Wato idhirtikabu akhaffu darri qad kutima. Idan cuta biyu ya haɗu ko wata masifa biyu ya taso, to dole akwai wanda ya fi wani. Akwai baki, akwai baki kirin. To ba za ka yi so baki kirin yayi nasara akan baki baki ba. Amerika maƙiyanmu ne, haka ma Iran Shi'a maƙiyanmu ne. Dukkansu suna kin Ahlus Sunna, kuma babu ɗan Shi'an da zai ce maka baya kin Ahlus Sunna. Gaskiya ne. In kuma akwai shi, ya fito ya ce shi yana son Ahlus Sunna. Babu ɗan Shi'an da baya fatan rushewan Ahlus Sunna. Kun yarda da wannan? Duka. So tunda har haka ne, to ita kuma fa, ita kuma Amerika fa, ita kuma ya zamana cewa bukatuwar Amerika shine musulunci gaba ɗaya ya rushe. To kaga musuluncin nan ya hada da musulmai daga cikin 'yan Shi'a. Wani zai ce kun yadda 'yan Shi'a musulmai ne? Mun yadda wasun su musulmai ne, amma ba duka ɗan Shi'a ne muka yadda musulmai ba. Musuluncin ne ya hada da 'yan ɗariƙa. Kun yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne? Eh, mun yadda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa musulmai ne, wasu kuma ba mu yadda da musuluncinsu ba. Dan duk wanda yake da aƙidar cewa Shehu Allah ne, wannan kafiri ne. Wanda yake da aƙidar cewa a je kabarin Shehu a roƙe shi, ko in zai faɗi ya ce Shehu, ba bai yarda da musuluncin shi ba. Wanda yake da da'awar akwai abin da ya fi Alkur'ani, ba bai yarda da musuluncin shi ba. To kaga kenan dole mu tafsiri. Musuluncin nan ya haɗa da duk 'yan Kadiriya, haka 'yan Kadiriya su ma kun yarda musulmai ne, mun yarda musulmai ne, amma ba mu yarda da wasu aƙidu nasu a matsayin aƙidar musulunci ba. To kaga wannan shine tafsiri da muke so ku gane. Kuma ba wannan ba sabon abu ba ne, tuntuna haka muke, kuma haka yake cikin littafin mu. To shi kuma Amerika da Isra'ila dukkanin wa'innan barazana ta gare ta, ma'ana ba ta bambancewa tsakanin 'yan Shi'a da wanda ba su ba.
Falastinu ta kashe dubban musulmi, kuma duka a cikin musulman nan akwai mutane mabambanta aƙida. To kaga anan dole idan muka tashi aka ce yanzu gashi Amerika ta tunkari Iran, in ta gama da Iran wa za ta harara? In ta gama da Iran saura mu. Duk da kasantuwa mu ma din a halin yanzu ai ba ta bamu ba. Wani ma yana mun tambaya yana cewa to ai ya nuna Iran ita ce ta Allah, me yasa ba a sa wa Saudiya ido ba? Ita ma Saudiyan ta fara yunkurin mallakan makamin nukiliya, kaga yadda za su kare da Amerika. A zama lafiyan Saudiya a yanzu saboda kasantuwar mata mallaki makamin nukiliya ba, sannan a wasu lokutan kuma tana dan muwalati da Amerika akan wasu ra'ayoyi nata. Wannan ba za mu kore maka wannan kurakuran da Saudiya ba. To mu je zuwa mataki na gaba. Maganan Sheikh Kabiru Gombe. Shin Malam Kabiru Gombe ya yi wannan maganan? To wallahi ban sani ba, dan ban gani ba. Dan na san masu yadawa da suna da bidiyon da ba rubutu za su yi ba, bidiyon za su yada. Kaga wannan dalili ne na farko da yake tabbatar maka cewa sharri ne. Sun yi haka ne domin su tabbatar wa mutane cewa su ahlus sunna wai suna tare da Yahudawa, kuma suna amfani da Yahudawa, suna goyon bayan Yahudawa a rusa musulunci. Kenan su waye asalin musulmai? Yan Shi'a. Wannan ita ce ma'anar propaganda da suke yadawa. To da haka wannan propaganda da suke yada ba propaganda bane wanda yake goyon bayan gaskiya, ba propaganda bane wanda yake nufin addinin musulunci da al'ummar musulmi da alkhairi. Kenan su suka kiɗin, suka yi wato ainihin rawansu. To za mu yi fahimtar wannan a mataki na wato sharri, na mataki na wato ainihin propaganda domin kawar da musulunci ko kuma ruguza al'ummar musulmi. Da haka masu yada irin wa'innan abubuwa su ji tsoron Allah. Domin na tabbata da audio kuke da shi, sauti ne za ku yada ba rubutu ba. Sannan da bidiyon za ku yada ba rubutu ba, don wannan ya fi ya ba da shaida game da abin da kuke da'awa kai. To a taƙaice wannan saƙo ne zuwa gare ku, kuma abubuwan da kuke yadawa ku sani Allah subhanahu wataala zai tambaye ku. Ba ma tsoron kowa game da aƙidan mu. Abin da muke faɗa shine duk abin da kai ba daidai ba, kuma wannan abin da kuka ga muna cewa wai muna tare da Iran a bisa wannan abubuwan da ke faruwa tsakaninta da Isra'ila ko tsakaninta Amerika, ba muna neman yabon ku bane. Muna yi ne abu ne wanda yake asalin abin da ya dace, ba don ku yarda da mu a matsayin mu na musulmi ko ahlus sunna ba. Ba wani wanda muke neman yardansa, ba kuma muna neman ku yabe ba ne, dan mun san har abada ba za ku so mu ba sai mun zama yan Shi'a irin ku. To a taƙaice wannan abin muna yin shi ne saboda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Iyayyen wasu bisa kar ya sa ku kasa musu adalci. Ku yi adalci shine kusa da tsoron Allah. Shine suwa ake shirin zalunta tsakanin waye bai shirin yin zalunci tsakanin Iran da Amerika? Kaga amsa ita ce Amerika take shirin zaluntar Iran, domin ita ta mallaki nukiliya kuma tana so ta hana Iran mallaka. To kaga zalunci ne. Tana kare kanta kuma tana so ta hana Iran kare kanta. Kaga wannan zalunci ne. To kaga ko duk wani adili a duniya, ko dabba ne shi, in ya san me yake yi, zai goyi bayan adalci ne ba zalunci ba. Allah ya ce wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana, Allah ya ce ku yi adalci. So wannan babin adalcin da yake addinin mai gino akai, wanda koyo aka ce tsakanin Yahudawa da Kiristoci yana fada, za mu goyi bayan Kiristoci ne ba bayan Yahudawa ba. Saboda bisa ka'idan Allah da ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahud, sai ce wal ladzina ashraku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Wanda suka fi kowa kin musulmi, Allah ya ce Yahudawa ne. Wanda suka fi kowa kusa da musulmi da nuna soyayya da sassauci game da kafircinsu akan iyayensu akan musulmi, Allah ya ce Kiristoci ne. Ba dan wai ba sa kin musulmi ba. Kaga kenan yanzu ko da faɗa ce ta rincaɓe tsakanin Kiristoci da wato ainihin wato Yahuda, za mu goyi bayan Kiristoci. Menene ma yasa yanzu mafi aksarin musulmi suke goye da masu hankali da musulmi suke goyon bayan Rasha akan Amerika? Dukkan su kafirai, duka daula ce ta kafirci, amma ana goyon bayan Rasha fita akan Amerika. Ba dan Rasha ita ma tana da ba ta da matsala, tana da nata matsalolin wato, amma ta fi sassaucin kafirci, ta fi sassaucin aƙida saboda ƙasa ce ta Kiristoci da sauransu fiye da Amerika, da ita tana fakewa da Kiristanci ne amma Yahudawa ne. Yahudawa sun fi samun gata a ƙasa dan suna iya yin komai don su sai muke Yahudawa. So kaga anan muna goyon bayan Iran, mai sunan shi, Rasha akan wa? Mafi yawan mutane a siyasar duniya suna goyon bayan Rasha ne. Da za a ce ƙuri'a za a yi akan zaɓe wa za a zaɓa ya zama super power tsakanin Amerika da Rasha, za a zaɓi Rasha ne.
To irin wannan goyon bayan da muke wa Rasha, irin ta ne muke wa Iran, saboda me? Ana ƙoƙarin me? Zaluntanta. Dan ko ba komai akwai wani abubuwa da za ka yi lissafa cewa suna kwatantawa na musulunci misali. Sannan abu na gaba game da ƙadiyyan shine al'amarin da ya shafi rikici tsakanin Iran da Isra'ila. Al'amari ne wanda yake sananne, wanda ita kuma Iran zanga-zangan nan da ake mata, tare da san muna sanar da cewa ita ma da irinta ta kafa daular ta yi zanga-zanga ya kafa daula, shine ake so kuma a saka mata da irin abin da ta yi a baya, wanda mun ba ma goyon baya. To a taƙaice wannan shine. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kare ƙasashen musulmi. Muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.